Waɗannan su ne manya-manyan hanyoyi da ake samun kuɗi da WhatsApp ba tare da ka sa ko sisinka ba. Idan ba ku manta ba, a baya na yi wani bidiyo a TikTok wanda ya yi trending sosai, wanda na yi magana ana samun kuɗi da WhatsApp, wanda mafi yawanci wasu ma suna cewa ƙarya ne, wasu kuma ba su yadda ba. To, magana ta gaskiya, ana samun manya-manyan kuɗaɗe da WhatsApp kuma ba tare da ka sa ko sisinka ba. In dai har kun biyo ni daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe, zan nuna muku hanyoyin da ake bi a samu kuɗi da WhatsApp ba tare da ka sha wahala ba. Muddin in dai baka raina ₦2,000 ba, 3,000, 4,000, 5,000, kai har 50,000, wallahi azum ta wannan hanyar da zan nuna ma za ka samu in dai har baka raina ba. So abin da kake da buƙata shine, idan yau ka fara cin karo da wannan bidiyo namu, da Allah ka danna mana alamar like, sannan ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin da zarar mun ɗora bidiyon mu zai ke zuwa inda ya kamata. Da zarar mun ɗora, za ka ga notification ɗinsu akan wayarka. So abin da za ka yi shine, idan yau ka fara cin karo da ita wannan tasha tamu, da Allah sannan kuma ka yi ma 'yan uwa share domin su amfana. So abin da yake cutar mutanen mu, wasu idan sun fara kallon bidiyo ba sa iya kallon sa daga farko har ƙarshe. Sannan mafi yawanci tare bidiyo yana sa ka tare muhimmin abin da wanda maybe a sakan 5 za ka fahimci abin da a awa 1 ba za ka fahimce ba. Kai tsaye za mu je mu taɓa WhatsApp ɗinmu, mu shiga kan link ɗin kamar yadda kuke gani. Wannan shine link ɗinmu. Sannan wanda yake so ya registration zai sami link ɗin wannan website mai tarin albarka a ƙarƙashin description. Za ku ga wasu yatsu sun nuna ƙasa, to nan za ka taɓa, za ka ga link ɗin da za ka danna kai registration. Sannan za ka iya samun shi a comment section. So kai tsaye za mu shiga cikin shirin, za mu taɓa wannan link ɗin kamar yadda kuke gani. Kai tsaye wannan shine fuskar account ɗin kamar yadda kuke gani. Idan kai sabo ne, idan ka zo ka taɓa link ɗin, za ka ga ya kawo maka fuska kamar haka. Wato wannan website mai tarin albarka zai iya baka kimanin daga ₦1,800 har zuwa kimanin ₦50,000 a rana, muddin kana da mutane sosai. So sannan sai aka zo aka ce a wannan kuma kana da damar da zaka samu kimanin ₦1,000 da linkin WhatsApp kenan. Zaka iya samun kimanin ₦2,600, amma sai ka yi linkin account guda 25. So shine zaka samu wannan kuɗin. Sannan kuma idan WhatsApp ɗinka kana da viewers, kana da mutane sosai, shi ma zai ke kawo maka kuɗaɗe sosai. So wannan shine ɓangaren viewers, gashi nan kamar yadda kuke gani, adadin viewers ɗinka, adadin kuɗin da zaka samu kamar yadda kuke gani. Kai tsaye abin da zaka yi shine, idan kai sabo ne, zaka taɓa wannan gurin kamar yadda kuke gani. A wannan gurin start ɗin nan, kana danna shi zai kai ka, zai ce ka je ka yi registration. Amma mu muna da account a kansa, saboda haka yanzu zan sauke account ɗina domin nuna muku yadda ake rijista ta hanya mafi sauƙi. In ba haka ba, ba za ku taɓa fahimta ba. So bara in fito. Yanzu kai tsaye zan yi log out na account ɗina kamar yadda kuke gani. Yanzu na yi log out na account ɗina kamar yadda kuke gani. Abin da za ka yi shine, idan kana son ka yi registration, wannan gurare guda uku su ne muhimmai. So za ka iya rijista da email ɗinka, email address. In ka sa email address ɗinka daidai nan, sai ka zo ka sa password ɗin da kake so, password fa mai kyau, mai inganci. Nan sai ka zo ka maimaita. So mutane su kula sosai, idan ka maimaita a nan kuma dama in dai link aka tura maka, kawai za ka ga wannan direct. So wannan gurin na nuna muku strike ɗin nan, kana taɓa zai kawo ka wajen registration. Abin da yasa bai kawo ni ba, ni da yake da akwai account ɗina akan. To da Allah, idan yau ka fara cin karo da wannan bidiyo namu, kada ka manta ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka danna mana like. Hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa duk wani abu da za mu kawo muku, mu ga cewa mun tsaya mun fahimtar da ku yadda za ku amfana. So bayan ka taɓa wannan abubuwan guda uku kamar yadda kake gani, ka sa email ɗinka, ka sa password, ka maimaita a ƙasa, so sai ka zo ka taɓa wannan gurin, shine na ƙarshe kamar yadda kuke gani wannan gurin. So za mu taɓa shi kamar yadda kuke gani. So kana dannawa zai cycling kamar yadda kuke gani, gashi nan ya sa success. Bayan ya saka haka, zaka zo ka taɓa wannan gurin sign up ɗin nan kamar yadda kuke gani. Kana taɓa, registration naka zai lafiya lau, zai kai ka cikin account ɗinka. Kai tsaye bayan ya kawo ka cikin account ɗinka, zai dawo da kai fuska kamar yadda kuke gani. A da farko idan ka yi registration, a da farko idan baka yi registration ba, za ka ga wannan fuskar zai kawo maka kamar yadda kuke gani. Kana taɓa wannan gurin, shine zai kai ka wannan gurin da za ka yi registration. So nan gurin na muku bayani sosai dangane da wannan gurare da amfanin su da yanda kuma za ku samu kuɗi da su. So na farko zan muku dalla dalla. Idan mun yo nan ƙasa kamar yadda kuke gani a nan gurin, So gurin yana da ɗan faɗi, bari in zana muku. Kamar yadda kuke gani, a nan gurin akwai sauran bayanai wanda daga kimanin wannan na biyar ɗin za ku gani daga kimanin 1,800 har dai zuwa kimanin ₦50,000 za ka iya samu a cikin wannan platform mai tarin albarka. To amma ku sani, hanyoyin samun kuɗi da wannan website suna da yawa. Kamar yadda kuke gani, wannan ma hanya ce ɗaya daga ciki wadda ake samun kuɗi da wannan website. Sannan wannan ma hanya ce ɗaya daga cikin wadda ake samun kuɗi da wannan website. So duka za mu fara daga kan na farkon nan kamar yadda kuke gani. So kamar nan yadda kuke gani, wannan ana samun kimanin ₦50,000 daga kan 1,800 zuwa 50,000. Sai shi kuma wannan ana samun daga kan nawa ne? Daga kan ₦100 zuwa 250. So wannan minus ne. So sai wannan muhimmin dama, wannan guda biyu, guda biyun da na sama da na ƙarshen nan. So sai wannan shine wanda za ka yi connecting ɗin account ɗinka. Kamar yadda kuke gani, kana iya linking account guda 25 akan account guda ɗaya, wanda wannan account guda 25 za su kawo maka kimanin ₦2,600 a kullum. So wannan kana iya buɗewa, za ka iya bubbuɗe WhatsApp, za ka iya siyan layuka ka bubbuɗe WhatsApp kowanne, da kayi linking sai ka sauke, ka kayi linking sai ka sauke, ba ruwanka, sai dai kawai ka zo ka rinƙa yin withdrawing kullum. So abin da za ka yi shine, idan kana so ka yi linking WhatsApp ɗinka, za ka taɓa wannan straight ɗin nan, ga nan straight ɗin nan, straight ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar yadda kuke gani. So kana taɓa, zai kawo ka guri guda biyu haka kamar yadda kuke gani. So wannan bidiyo kana iya tsayawa ka kallace, amma bai da wani amfani tunda za mu nuna muku yadda ake amfani da shi. So sai ka zo ka taɓa wannan kamar yadda kuke gani, za ka danna shi. So za mu danna shi. Yauwa, kamar yadda kuke gani a nan gurin da aka ce ka sa number wayanka, sai ka sa number wayanka wadda fa ka tabbata ka buɗe WhatsApp da ita, wadda ka tabbata ka buɗe WhatsApp da ita. Kana saka ta, sai ka taɓa wannan gurin kamar yadda kuke gani, wannan gurin get key ɗin nan. Kana taɓa, zai yi searching. Bayan ya yi searching, a nan za ka ga ya baka 88. Wannan gurin za ka ga ya baka 88. Me za ka yi bayan ya baka 88? Za su iya maka notification a WhatsApp ɗinka, tunda number wannan WhatsApp ɗin ka sa. Za ta iya yiwuwa kuma ba za su yi maka notification ba. Amma kai tsaye yanzu zan je in shigar da ku WhatsApp ɗina in nuna muku inda za ku je ku yi manual linking. So kuna yin linking, za ku ga ya zo ya haɗe da wayanku kamar yadda kuke gani. Bara mu je kai tsaye wannan gurin linking device ɗin nan shine wanda za ka yi manual, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi kamar haka, so za mu danna shi. Kana taɓa shi kamar haka, zai baka dama kamar yadda kuke gani. Ni fa na riga na yi nawa, bara ma in nuna muku tabbacin na yi. Kun gan shi nan, kun gan shi, Google Chrome Windows ya riga ya yi connected. To amma abin da za ka yi shine, kai da baka yi ba, sai ka zo ka taɓa wannan gurin linking device ɗin nan. Za mu taɓa shi kamar yadda kuke gani. So muna taɓa shi, zai ce mu sa thumbprint ɗin mu, tunda wayar mu akwai thumbprint. To kai tsaye za ka taɓa wannan gurin linking with phone number, kun gan shi nan, wannan za ku taɓa, ku kula da kyau. So za mu danna shi kamar yadda kuke gani. Wannan 88 ɗin da aka baku a nan, sai ku zo ku daddanna 88 ɗin. Kuna danna, automatic zai yi linking da wancan shi website naku mai tarin albarka, zai linking da WhatsApp ɗinku. Shikenan, a kullum za su ke ajiye muku wannan percentage ɗin da za su ke baku na wannan adadin da suka gaya muku. So kai tsaye yanzu abin da za mu yi shine za mu koma shi cikin wannan website. Kamar yadda kuke gani yanzu nan, misali mun riga mun yi connecting, mu mun riga mun yi connecting. Menene abin da za ka yi next? Shine sai ka zo ka sa account number ka. Yanzu kai tsaye za mu taɓa a wajen cash out ɗin nan gurin kenan. So za mu danna shi. So idan muka danna shi, za mu zo nan ƙasa, za mu zo nan ƙasa kamar yadda kuke gani, ga wani guri. Abin da yasa nake nuna muku har gurin da ake withdraw, saboda abin da yasa nake nuna muku gurin da ake sa account number, saboda yawan tambayoyi. So zaka taɓa wannan gurin inda aka rubuta add new card ɗin nan. Za mu danna shi kamar yadda kuke gani. So idan ka danna shi, zaka taɓa wannan gurin nan, zaka je kai selecting ɗin sunan bankin ka. So in ka taɓa gurin, za ka ga sunayen bankuna da yawa. So nan gurin kuma sai ka rubuta account number ka. Nan gurin sai ka sa sunanka da kake amfani da shi a bankin ka. So wannan shine. Bayan ka yi wannan, kawai sai ka taɓa wannan confirm ɗin. So bara in cire wannan confirm ɗin, sai ka danna shi. Kana danna shi, kenan. Kamar yadda kuke gani, ni ma ai ga nawa akai ya riga ya hau das. To da na zo kawai withdrawal zai.
Sannan kana iya sa ko account nawa ne, in dai daban-daban ne. So bayan ka taɓa, sannan za mu zo wajen withdrawal. Kamar yadda kuke gani, ga wajen ɓangaren withdrawal nan, kun gansa. Za ka iya yin withdrawing ɗin 4,400, 6,300, sannan 10,200. Duka wannan za ka iya withdrawing ɗinsu. Sannan insha Allahu za mu kawo next video a jibi insha Allahu, in dai mun ga mabiya da wanda suka bibiyi bidiyon da wanda suka yi registration. Insha Allahu za mu kawo next video, za mu kawo muku wasu fa'idoji dangane da wannan project da yanda kuma ake aikace aikace ta wasu hanyoyi a samu kuɗi bayan wannan wanda muka yi bayani. Allah ya taimake mu, ba mu sa'a baki ɗaya. Allah ya yi ma ƴan uwa sharing wannan bidiyo domin yana da matuƙar amfani. Sannan yanda zaka samu link, zaka duba description na wannan bidiyo ko kuma ka duba comment section, zaka ga ko a description yatsu sun nuna ƙasa ko a comment section yatsu sun nuna ƙasa, zaka samu link. Sannan wannan bidiyo in bai maka clear ba, zaka iya zuwa ga link ɗin YouTube ɗinmu nan shi ma a ƙasa, ko ka je kai searching, duka zan ajiye muku sunanta, zaka je ka kallaci wanda ya fi wannan clear, ka kallace shi complete. Allah ya taimake mu, ba mu sa'a baki ɗaya. Wassalamu alaikum.